مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا
أو بأيدينا
إنا معكم متربصون.
Amma ina ga waɗannan ayoyi bari mu fassara sai mu gani sai gobe. Allah ya ce wa minhum daga cikin waɗannan munafikai ɗin masu kashe mutane gwiwa, masu kashe mummuni gwiwa, don mu kuda akwai da ke cewa ma eh lalle a yi min izini in zauna a gida, a yi min izini, a yi min izini, eh wala taftini, kada fa ni da a jarrabe ni, kada fa a fitine ni, shine ne mun zuwa wurin yaki. Allah ce shikenan ƙyale su, alaƙar fitina ta sakafu, ai sun fada ma cikin fitina. Wallahi duk wanda yake ganin yayin yayansa ne zai fitar da shi to ya fada cikin fitina. Ala fitina Allah ta sun fada cikin fitina, dan Allah ba zai zauna lafiyan ba, zaman lafiyan da suke so ba za su zauna ba, ba za su zauna ba. Kai wa inna jahannama, Allah ce ai wutar jahannama ma ran tashin kiyama, bayan a duniya ba su zauna lafiya ba, to ran tashin kiyama wutar jahannama la muhitatun bil kafirin, ita za ta kewaye su, ita za ta kewaye su. Allah ya ce in tusuka hasanatun, in wani kyakkyawan abu ya same ka, aka ci nasara, aka ci nasara, musulunci ya ɗaukaka, to suna ba sa jin daɗi, suna baƙin ciki. Wa in tusuka musibatu, in jarabawa ta zo, misali aka ci nasara kan manzon Allah, ya ƙulu da abin da munafukai suke faɗa, kada akhadna amrana bil qur'an, ai da ma muka ai muka ai da ma muka taka tsantsan, sai sa ma da ma muka ki zuwa, mun san haka bai faru, sai sa muka tsaya muka kauce a gunmu, ku ne da baku da tunani kuka yadda a kada akhadna amrana, muka da ma mun ɗauki mataki, mun yi rigakafi, mun kafa tun gabanin fitinan ta zo, tun gabanin a je wurin yaƙi, yawwa mun ɗauki mataki, shi ne menene ba mu yarda ma za mu je ba, don haka ma mu yi shirin zuwa ba. Yawwa wa ya tawallau, suka juya ba kaɗan da manzo Allah ya musu, wannan farihun, suna takama da jin kai, suna nuna cewa sun sa abin da zai je zuwa ka, suka ƙi zuwa abin su. Allah sawaka. Sai Allah ce to ku ne ku ce wallan yusibana, mu kan ba abin ba wani abin da zai same mu illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta mana na kaddara. Kuma huwa maulana, huwa maulana, huwa maulana, Allah shine majibincin mu, Allah shine majibincin mu. To kun tuna a bara aya maka maulana, huwa maulana, kun tuna akan ta ne wannan halin da muke ciki ba ta kuma sake zuwa ko huwa maulana. To a nan za mu ce ba wata musibar da za ta same mu, in ya su bai sai samu a fitina ba, Tijjani bai sai samu a fitina ba, Mukabir ba zai samu a fitina ba, Igala ba zai samu a fitina ba, Mala'iku ba za su samu a fitina ba, ya zai jarabe mu da fitina? Huwa maulana, huwa maulana, huwa maulana, Allah shi ne majibincin mu. Kuma wa alal lahi, ga Allah ne fal yatawakkal mu'minun, masu mu'mini su dogara. Sai kuma yan bid'a ku sake, yanzu ma ku sake, ga mun je cikin Ramadan an sake yayi ku sake da wani sharri kuma sai ku sake, ku sake, ku je kuma ku juya, ku je ku canja. Kun ji abin da muka faɗa, ku je ku canja. Huwa maulana, Allah shi ne majibincin mu ba wani ba. Kuma wa ala Allah fal yatawakkal mu'minun, ga Allah ne mu'mini suke dogara. Mu mu'mini ne dogara ga Allah, ba mu dogara ga kowa ba, ba mu dogara ga Iyasu ba, ba mu dogara ga Tijjani ba, ba mu dogara ga Abdulkadir ba, ba mu dogara ga Ɗan Godiyo ba, ba mu dogara ga Ibadu ba, ba mu dogara ga Halluci ba, ba mu dogara ga mala'iku ba, ba mu dogara ga aljanu ba, ba mu dogara ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ga Allah muka dogara. Shikenan tankurin kus gani ma an maimaita. Sai ku sake wucewa kuma da wani abu ku sake, sai ku sake. Huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah muka dogara, kuma duk wani mu'mini ga Allah ke dogara. Mun kwana aya ta 50 daidai, in Allah ya kai mu gobe ga aya ta 51. Ina karanta mana tambayoyi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
A tambaya ta farko daga masu itikafi ne, suka ce akwai waɗansu suna zuwa itikafi sai su riƙa taɗi kawai da surutu da hira, ba sa karanta Qur'ani, ba sa nafila, ba sa zikiri, sai hira da waya ko kuma da abokansu. Me matsayin itikafin su?
A wannan ba itikafi suka zo ba, ba itikafi aka suka zo ba. Ya kamata wannan an gano su a kore su ma a masallaci, a kore su don ba su riƙa bisa da suka zo ibada, a kore su kawai. Duk da aka samu na a kore shi a masallacin ya fita, tunda ba ibada ya zo ba, ya tafi tasha can ko ya tafi kasuwa. Don ba za ka zo kai ka hana masu ibada yin ibada ba. Don mutum yana karatun Qur'ani wasu na surutu a gefe, kaga ya jan hankalinsa. In yana sallah suna surutu su jan hankalinsa. Haka da waɗannan an gano su a kore su kawai, tunda ba ibada suka zo ba. Masallaci ba guri mai hira taɗi ba. Masallaci an gina shi ne don zikiri, ambaton Allah da karatun Qur'ani da nafila, shikenan. Waɗannan kawai ku kore su, shine kawai. Allah ya sauwaka.
A tambaya ta gaba kuma, wani ne yake cewa ya tashi a lokacin sahur sai ya makara bai yi sahur ba, waye shegari ya ce yunwa ta yi kamar za ta kashe shi da kishirwa, zai iya shan azumi? Wai sai shi azumi?
Zai iya sha, zai iya sha, zai iya sha, zai iya sha, zai iya sha. In wanda yunwa ta kai masa tsanani ko shi ya kai masa tsanani, yadda zai halaka, sai ya sha. In ya sha kuma yin Ramadan ya wuce, sai rama na ɗaya ɗin da ya sha. Zai iya sha. Awa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Awa, wannan shine. Ci gaba.
Na wannan kuma yana kama ya ce wai a mutumin ko kuma ce matashin da ba shi da aure, wai shi ma da fidda zakar da kai?
A zai fitar da wani idan ba mai fitar masa, zai fitar mana. Har jariri ma ana fitar musu ai, yara ma ana fitar musu. To in ba da mai fitar masa, shi yana da hali zai fitar ma kansa, shi ne. Na'am.
Na wannan kuma ya tambaya ya ce na matsayin mutumin da ya mafarki a cikin da rana a azumi, matsayin azuminsa?
Azumin sai na nan garau, sai ya wanka, ci gaba da sallarsa. Azumin sai na nan, ba abin da ya shafi azuminsa.
Na wannan kuma tambaya ya ce mutum ne baya nan, iyalinsa ta haihu, aka yi suna, aka haɗa masa suna Aliyu, amma da ya dawo sai ce shi ba Aliyu ya yi niyyar sa masa suna ba, yana so ya canza. Ya ce zai iya canzawa?
Zai iya canjawa, dama wanda ke da haƙƙin sa suna uba ne, uba ne. Da haka da idan sunan bai masa, zai iya canjawa, haƙƙinsa ne.
Na.
Na amuje.
Na wannan kuma tambaya cewa wato ya tafiya ne sai mahaifinsa ya saki matarsa, wai a matsayin wannan saki, shi baya gari ba.
Mahaifin mutum zai iya sake matar mutum ta wannan hanya. Misali, idan mutum ya bace, an neme shi ba a same shi ba, matar kuma ta ce ba za ta yi haƙuri sai ya dawo ba, to in ta kai ƙara kotu, alƙali zai nemi ubansa ya sake masa ko wani ɗan uwansa. Amma in dai ba ta wannan hanya ba, uba ba zai sake matar ɗansa ba, in dai haka ne kawai.
Na wani kuwa tambaya na cewa malam, menene sharuɗa ne na jihadi a musulunci, me sharuɗansa da kuma ladubbansa?
Ya kasance musulmi, ya kasance baligi mai hankali, bayan wata larurar da za ta hana shi tafiya kamar makanta ko gurgurtaka. Sannan kuma da yi kyakkyawan niyya, ikhlasi, ya je don Allah. Sannan ya zanto yana da guzuri, yana da makami. Waɗannan su ne. Idan mazala ne ya kira, wajibi ne ya je. In kuma shi da kansa kawai dai mata ɗaura'i, to wannan sai ya nemi yardar iyayensa. Mu je gaba.
Wannan kuma tambaya ne cewa mutum ne ya manta ya sha ruwa cikin azumi, amma bai wai da saninsa ba, sai daga baya sai aka ce mishi yana azumi, ne matsayin azuminsa?
Azumin sa yana nan, haka manzo Allah ya faɗa. Inna ma aqamahu Allah wa saqahu, Allah ne ciyar da shi, sha da shi, azumin sa yana nan. Sai kawai kama bakin sai karasa sauran wurin da ya wuce, ba zai rama ba.
Na wani kuma tambaya game da jihadi ne cewa menene ladduba na jihadi? Idan fita yin jihadi, waɗanne ladduba ne Ya wajaba akan masu yin jihadin su yi la'akari da su?
Ladubba na farko, duk wani abu da ke saba ma Allah ya nisance shi, duk wani abu na saba ma Allah wajen jihadi ya nisance shi, kuma ya biyayya wa kwamandansa, wa shugabansa, kada kuma abin da ba ce yayi ba. Ba a kashe mata, ba a kashe yara, ba a ƙona bishiya mai 'ya'ya, ba a kashe waɗanda suka sa kansu ba su yaƙi musulunci ba. Wannan duk yana cikin ladubba. Na'am.
Ya cikin tambayoyin kenan ma, insha Allah.
ربنا آتنا.